Hello, hello, and welcome to the very first episode of something new, something bold, and something beautifully honest. This is Saabi Talk Show by Girl Effect. Why Saabi and why now? In the heart of Nigeria, particularly in the north, young couples everywhere are feeling so overwhelmed. You know, we have unplanned pregnancies, risk of health factors, early parenthood, no time or space to even recover after a woman has given birth. This is why the Saabi program was designed to empower adolescent young girls and women, but not just them alone, adolescent boys and men as well, teaching them sexual and reproductive health education, youth-friendly contraceptive services, and to crown all of that, some community support. But let me not say too much. We have in our midst someone very special. We call her a champion. But let us hear from her and let her introduce herself. You're welcome to the show today.
Thank you. Thank you for having me.
Can we get to know you?
I'm Amesu Gladys, and I'm a trained Saabi Champion.
A trained Saabi Champion. Wow. Yes. As we go on, you would find out what that means. But before we do, we have the episode 1 of the Saabi radio drama. Sit down, relax, ku zauna da kyau, get comfortable, and let's listen to it together.
Wata safiyar, kafin hasken rana ya hasko ɗaki, nakan kwanta na yi shiru. Ba dan ina hutawa ba, sai don tunanin harkokin da zan aiwatar a ranar. Da farko dai, dole Yusuf ya ci abinci ko aƙalla ya shiru daga kukan da yake yi. Ga kuma yayansa Musa, wanda duka-duka bai shekara 1 a duniya ba. To ni ban ma sani ba ko zai samu girma da wuri? Gaskiya kula da yara ƙanana biyu a lokaci guda abu ne mai matuƙar wahala. Abin ba sauƙi ko kaɗan. Ga kuma gogon nawa, wato mai gidana na kaina Haruna, wanda shi ma ba za ya taɓa yarda ya fita ba sai na tanada masa gorar ruwan sha, koko mai zafi, masa da dai sauransu. Duk fa sai na gama waɗannan harkokin sannan ma in fara tunanin kaina. In na ma tunan kenan. Wani lokacin sai na yi ta mamakin ta yadda jiki zai samu murmurewa idan na yi la'akari da rayuwa irin ta daga rainon ciki sai rainon ɗa. Sau da yawa jikin mace na buƙatar hutu domin farfaɗowa daga wahalhalun haihuwa da ta yi. Amma kafin ka sani, sai ka ji gari ya waye. Daga nan kuma fa sai tunanin abin da za a dafa, yadda za ka sarrafa naira 3,500, kuma wai a haka ka tabbatar da cewa kowa ya samu kulawa da ta dace. Shi ya sa kan ki sani, kin zama uwa, kin zama ma'aikaciyar jinya, ke ce malamar makaranta, ke ce uwar gida. Oh Allah, duk dai a hakan kuma kafin samun lokacin hutawa. Sunana Halima, ni matar aure ce, ni uwa ce kuma mai buri. Ina da burin in zama mai babban gidan abinci, kuma in mallaki ƙaramin gidan biredi. Ina son kasancewa uwa wallahi, domin yara rahama ne, amma na fahimci cewa ko rahaman na buƙatar lokaci don ta bunƙasa. Wani lokacin yana da matuƙar wahala ki samu lokacin cimma burinki. Tabbas, abu ne mai wahala. Amma dai, burin na iya kasancewa, sai dai kamar yadda na ce, abu ne mai matuƙar wahala.
Lima, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya?
Lafiya lau, kin fito? To za a fita? To Allah ba da sa'a. Yawwa. Yawwa, kamar yadda nake cewa a bara, lokacin da na gane cewa na ɗauki ciki. Watanni 9 kacal bayan na haifi Musa, na yi kuka. Ba don fa wai ba na son yaro ba ko ban son haihuwa, amma saboda na gaji. Zuciyata da hannayena cike suke da hidindimu na yau da kullum. Gaskiya na raunana, kuma wallahi samun cikin ya tayar min da hankali. Tabbas, duk da na san cewa ita haihuwa abu ne na farin ciki, amma ina fargabar ta yadda zan tunkari wahalhalun ciki ga kuma rainon Musa a lokaci guda. Ana cikin haka kwatsam sai wata rana Haruna, wato mijina, ya zauna gefe na Ya yi min kallo irin kallo na natsuwa dai, ya ce, "Halima, ina sane da ayyukan da kike fama da su, kuma wallahi ina son in ga kin huta. Ina son mu tsara rayuwar iyalinmu tare." Hey! Ai ina baki labari, a wannan lokaci na yi kuka. Na yi kuka irin kukan da ban taɓa yi ba tun da uwata ta haife ni. Sai dai daga bisani sai na ba kaina haƙuri domin zuciyata ta yi sanyi a lokacin. Ai fa a ƙarshen wannan makon muka tafi cibiyar kiwon lafiya tare da mijin nawa Haruna. Muka zauna kusa da juna, muka yi tambayoyi, su ma suka yi mana kalan nasu tambayoyin, kamar irin idan muna da wata damuwa haka ta lafiya ko yanayi irin na kiwon lafiya, kuma irin yara nawa muke so, yadda muke tunanin tazarar haihuwa za ta iya inganta rayuwar iyalinmu da dai sauransu haka dai. Kuma suka tabbatar da cewa mun amsa su duka da gaske cikin lumana ba tare da tilastawa ba. Haka dai aka fara koya mana game da tazarar haihuwa da kuma cewar ita tazarar haihuwa hanya ce ta tsare-tsare da kuma shirye-shirye don zuwan yara ta hanya mafi inganci. Na koyi cewa akwai hanyoyi daban-daban da za a iya amfani da su. Sun yi bayanin yadda tazarar haihuwar ke mutunta 'ya mace, ko in ce uwa, da kuma yadda za ta samar mata da lafiyan jikinta. Na kuma koyi cewa hatta addini ya ƙarfafa tazarar haihuwa a matsayin al'adar da za ta inganta rayuwar iyali. Na ga taron mata a wurin, wasu sun je da mazajensu, wasu kuma su kaɗai. A gaskiya na ga ƙarfin halinsu wajen zaɓin hanyoyin kyautata rayuwar iyalinsu, wanda ni ma na tabbatar hakan, ko kuma in ce ganinsu da na yi, shine ya bani ƙarfin zuciya. Kuma gaskiya ni a yanzu na iya, na kuma koyi yadda zan tsara rayuwar iyalina ta hanyar tazarar iyalin. Na samu sukuni don kulawa da kuma nuna soyayya. Tazarar haihuwa da tsarin rayuwa ya bani daman yin hakan, ba kawai wai ƙarin lokaci ba. Amma tabbas a yanzu jina nake sakayau, na huta kuma tsaf nake a shirye a kowane lokaci. Yauwa, bari in tashi in je in shirya domin za mu je mu ɗauki hoto irin na iyali. Kuma mijina Haruna zai dawo nan da ba jimawa ba domin ya je ne don ya siyo mini takalmi da wani kalan hijabi da ya dace da kayana. Kuma wallahi a yanzu yana yawaita kyautata min fiye da da gaskiya, kuma hakan yana faranta min rai sosai da sosai. Yanzu ni da kuke gani na ɗin nan mace ce mai cike da farin ciki domin mijina ya kasance mai sauraro na kuma yana bani haɗin kai. Muna tsara rayuwar iyalinmu tare. Wallahi albarkar Ubangiji tana nan daban-daban.
Da alfahari aka kawo muku wannan sako daga hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jiha, wanda ƙungiyar Saabi Campaign da tallafin Girl Effect. Don ƙarin bayani game da tazarar yara, ziyarci cibiyar kula da lafiya matakin farko mafi kusa.
Haka ne zance tazarar haihuwa?
Oh, haka mun gani.
Can you tell me what you think about this first episode, Halima's story?
Halima's story is really, really relatable. Yes, the story is able to tell how family planning, how child spacing can positively impact the lives of women and their families at large. So this is really, really powerful and enlightening.
Enlightening, wow.
Yes.
So in our Saabi slogan, it says the space to grow. Thinking about the space to grow, there are a lot of misconceptions or things that people think that are not true, you know, about family planning or child spacing. Can you help us grow? Tell us some of these things, and are they true?
Yes, there are so many misconceptions about child spacing and family planning. And one of the misconceptions about this child spacing is that it causes infertility. But in real life, once it is well done, it does not cause any infertility.
Oh, wow.
Yes, once you're ready to give birth, you remove the whatever, yes, whatever method you have taken, you can remove it and you'll be able to conceive again.
whatever method, implant or method, okay. Again.
And then another misconception they have about child spacing, family planning is that it's only for modern women. Yes, they believe that child spacing is only for city women.
Yes, but meanwhile,
Ba na mutanen ƙauye ba kenan. Okay.
we all know that every person needs space. Every woman needs time. She needs space to grow. She needs space to breathe. So it's for everybody, irrespective of your location, irrespective of your background. We all need child spacing. Another misconception about child spacing is that some cultures or some religions do not support child spacing. Yes, but now most religious leaders are in support of child spacing because it affects a woman's health. It affects the family. So most religious leaders are in support of child spacing today. And I think that those are the misconceptions.
Those, wow, those are actually very key and important and common ones around.
Common ones, yes.
But then every woman, like you said, every woman deserves rest, deserves recovery, and her health to be perfect, you know.
And her health.
Okay. So now I'm thinking about Halima's story. And Halima said something. She said, child spacing, no, it's not saying no to motherhood. Can you throw more light on this?
If you listened to Halima's story, well, as a human being, we all need space to what? To grow, is that not?
Yes.
But once you have that space, financially, mentally, and even physically, you'll be able to breathe. You'll be able to grow. You have time to empower yourself. You have time to grow. You have time for your children. You even have time for your family. So we all need that space. We all need that child spacing so that we can all grow, we can all breathe, and what? Be able to care for our families.
Okay. So that means that it's not something you should do alone.
It's not something you should do alone.
You know?
It has to be, it's partnership.
It's partnership.
Yes, it's partnership with your spouse.
Haɗin kai together.
Yes.
So Halima said something in the episode 1 of our radio drama about how we should go to the healthcare center. She was thinking of going, the mijinta and all of that. So now, how important is it talking to healthcare workers about family planning with your partner? How important is it, and must they talk to healthcare workers?
Yes, you can talk to health. You must talk to healthcare workers. But if you're not opportune to talk to healthcare workers, you can come to our Saabi session. But why is it important for you to talk to your healthcare workers? Our healthcare workers are there to guide us. Yes, they are there to guide us concerning anything that relates to our health. So once you visit the healthcare workers, they'll be able to give you more light. They will be able to guide you on what family planning method to take. Yes, because we have many of them. So they can even test you to know which of these methods suits your body, which one will go, which one suits your family. You know, you've already made this plan with your husband.
Yes.
So which one is best? Which one will go with this plan that you have made with your husband? So that is what the healthcare workers are there to do. They are there to guide us. They will give you more light. They will give you more insight about child spacing method. So if you cannot visit them, you can visit us, the Saabi Champion. We hold our sessions in different communities. You can visit us and we'll be able to give you, we'll try our best, yes, to educate you on and to even guide you on this child spacing method.
Methods.
And yes.
Okay, because it's important, like she said, that they are trained Saabi champions. And we'll get to know more about these sessions and the different places where you can locate them. Halima's story teaches us, though, that indeed child spacing helps you as a woman, but not just you, it helps your entire family to recover, to rest, to dream, and to plan better and together. So Gladys, this is our first episode, and we cannot go anywhere without taking some questions from our community members and our audience.
Okay.
So somebody is asking here that are there any side effects from these child spacing methods?
If you ask me, I will tell you that there are more of advantages to child spacing than the disadvantages.
Okay.
Yes, the side effects that comes after child spacing, after taking the child spacing method, they are just minor side effects. And it does not really mean it will even affect you because our bodies differs, right?
Yes.
So what will affect me might not be what will affect you. And there are just minor side effects like menstruation, body gain, body loss. And those are things that are even manageable. As a person, you can manage these side effects. So they are not really, really side effects, if you ask me, because there are things we can actually manage.
There are things that even weight gain, it happens naturally, with or without child.
Naturally. Yes.
So very minimal Oh, that's amazing.
effects. Yes.
So somebody else is asking, Mijina fa, shi baya cika son tafiya asibiti. We can all relate to that.
We can all relate.
But now, are there other ways we can learn about this child spacing closer to home, or how can we get support nearby?
There are ways in which we can get to know about child spacing without visiting the healthcare centers. The first one is by joining our session, the Saabi session. Like I said earlier, we hold these sessions in different communities here in Kaduna State.
Okay.
Yes, we hold sessions, we talk to partners about child spacing. So if your spouse is someone who doesn't like going to health facilities, you can bring them to our Saabi session, where we'll be able to guide him, we'll be able to tell him and even educate him on child spacing methods.
Yeah.
You can even visit our social media platforms, Instagram, Facebook, TikTok, and even YouTube, to learn more about child spacing.
That's really great and amazing. Thank you so much.
Thank you.
So you said something, because in our next episode, we will then be talking about the role of these our men, our husbands, our brothers, so that we just know that wannan fa ba zancen mata kaɗai ba.
Yes.
All right then. Thank you so much for answering these questions.
Thank you for having me.
So you can visit your local healthcare center. Not just them. There are our Saabi Champion sessions. We also have our website at www.saabi.ng. Kar ku damu, I will spell it. It is saabi.ng. Catch us on episode 2 of the radio drama and the talk show. I am Ijafeda Benhirki, your host on the Saabi Talk Show by Girl Effect.